Jama'a, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A taƙaice, ba sai na yi wani dogon bayani ba. Na san za ku yi mamakin ganin waɗannan masu ɗamara.
Gaskiya.
Kuma a garin nan dai kowa ya san su. To, a bisa ƙarar da na kai cikin gari, cikin birni, gaban manyanmu, suka ce za su turo. Ashe a garin ma muna da jami'an tsaro a cikin fararen kaya ɗaurin ɓoye, ba mu sani ba. To sai suka zo suka same ni da Bosho da Daushe. Suka ce, "Ranka daɗe, mu ne fa baƙin nan da ake cewa za a turo. Don kar ka ga baka ga kowa ba." Suka zo man da sutura irin ta 'yan sanda. Na gamsu. Suka yi fareti a gabana, suka busa usur. Suka yi taken Najeriya. Na ce to alhamdulillahi. Suka ce domin da ɗan gari akan ci gari. Su suka san ko ma an kawo wasu ba su ba, su za su nuna inda sako da sako yake. Na gano mai laifi. To yanzu dai gashin sun zo. Da Allah ina fatan za a ba su haɗin kai.
Insha Allah, ranka.
A ga ɗaya daga cikinsu zai bayani.
Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum salam.
A matsayinmu na sababbin jami'an tsaro da aka turo mu wannan gari don aiwatar da aiki na tsaro. Na san cewar ba makawa mutane za su kwana a cikin mamaki ganin sun gamu a wannan yanayi da ba haka suka saba ganin mu ba.
Gaskiya ne.
Sanin kanku ne, kun san cewar barayi sun addabe mu a wannan gari na sace-sace ba dare ba rana.
Wannan haka yake.
To muna ta cewa za mu yi wa tukar hanci, kuna ganin kamar ƙarya ne. Sai muka ga cewar bari mu je mu training, mu samu horo na yadda za mu kama ɓarawo, alabashi mu fito a jami'an 'yan sanda. To Allah cikin ikonsa na shawara da amini na. Sai ce to tun da Allah ya sa mun yi karatu na boko, me zai hana mu ma mu tafi mu kai takardun mu binni, tun da binni ake ɗaukar ma'aikatan nan. Muka je muka kai takardun mu, aka auna mu, aka auna tsayin, aka auna tsayinsa. There's any problem. Aka ɗauke mu aiki, aka ba mu training na wata 1 da kwana 6. Da muka zo gurin mai girma hakimi muka ce an yi fasting ɗinmu, sai mai girma hakimi ya ce to tun da daman za a turo 'yan sanda nan garin, bai kamata a ce an turo baki ba, bari a turo mu domin mu tatsuguna da man jikinta. Aka turo mu da ni da abokin aiki na. To saboda haka wannan wata dama ce kuka samu da mu kanmu za mu rinka aiki ba dare ba rana domin mu ga mun tace, mun kamo, mun tatso waɗannan baragurbin masu.
Tuwo na mai na ke ganin mu nan. Saboda tsabar iya training da muka samu. Ka fahimta ko? Mu yanzu nan mun fi mota gudu. Mota, kuma gudunta. Yanzu muga dama da ƙarfe 5 na asuba sai mu je Saudi Arabia mai ninki 5, mu je mu dawo, mu je mu dawo. Mu je mu dawo, mu je mu dawo.
Ka ce
Biya yi jirgin banza, jirgin wofi.
Yanzu yana bai a haka kake gudu?
Eh, eh.
A haka kake gudu?
Kwarai kuwa.
Audu na Hadi. Ka shiga hayyacinka, Audu na Hadi. Audu na Hadi.
Ni kenan.
Ka shiga hankalinka.
Ku ba su aikin su da haka suke gano masu
Wannan wata siga ce ta aiki. Yanzu ba da bace, Audu na Hadi. A ranka ya daɗe, aikin ne a jikinmu. So muke kurin a bamu dama mu fantsa makami. Billahi ladi.
Jama'a, salamu alaikum. Abin da nake so da ku, kamar yadda mai gari ya bayani yanzu, muna so mu ba wa waɗannan 'yan uwa namu kuma ma'aikatan gwamnati, mu ba su haɗin kai. Ko ba gaskiya ba? Kamar yadda aka turo su domin su kare garinsu, su kuma kare mutanensu.
Kai, ɗan sanda ko mata.
Hattara ne, hattara.
Dan mu su ai mu. Yau.
Nan fada ne, ba Masar ba bariki ba ne inda kake.
To Ina tabbatar maka in baka yi wasa ba za mu canja ma suna.
Yalla bai.
Idan ba mu safa ma bakin fenti ba, Allah ya tsina.
Kaga, laku-laku, ba shi ya aiki da haka suke gano dabarun mai laifi. Ka san jami'in tsaro yakan tunzura mutum ma ya ga wannan mataki zai ɗauka.
Takin kwaba ne irin da wannan ake cewa takin kwaba. Yanzu sai mai takin kwaba kanka.
Ranka ya daɗe, na yi shiru na ƙyale su.
To shikenan.
Na yi shiru.
Da dama in tambaya.
Me tambayar ka?
Ranka ya daɗe, yanzu in a ce ba ni da laifi, Suna da hurumin da za su kama ni ko kuma shi ke?
A malam mai tambaya.
Na'am.
Idan ba ka da laifi, ba mu da ikon da za mu kama ka, amma za mu iya rataye ka.
To.
A kwana a rataye. Rataya mai kyau.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.